Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata, mun tsaya babi na 41 wajen da
Da ta ishe shi ma sai cewa yi, "Malama, kar ki takura min, idan kuma zaki iya ɗauka na to ki zo ki ɗauke ni." Nadiya sakin baki tai tana kallon sa, ta juyo ta kalle ni. Sai yi kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Sosai na riƙe kaina na tsaya akan kafafuwa na saboda rawar da jikina ke yi, jiri na ɗiba na. Ban saurari Nadiya da ita ma ta daskare a tsaye ta juyo tana kallo na ba saboda mamakin abin da Walid ya yi. Duk da ina tsoron kare, haka na daure na isa wajen su. Walid bai ji ɗarɗin gani na ba, sai ma Shagari da sauran abokanansa ne suka ɗan sunkuyar da kai suna gaishe ni. Dan ni na san ina ɗan musu kwarjini. "Walid, zo ka wuce mu tafi gida." Jim yayi kamar ba zai tashi ba har sai da Shagari ya masa magana ya miƙe yana wani fuffuzgewa yayi hanyar gida. Na riƙe hannun Nadiya da ta kasa kataɓa saboda mamakin abin da Walid ya yi. Ni kaɗai na san mai nake ji a zuciyata. Umma, mai ya samu Walid haka, mai ya canza shi lokaci guda? Ban samu zarafin yi wa Nadiya magana ba, muka ci gaba da bin Walid a baya har muka isa gida. Butan da ke tsakar gida ya fara bol da shi kafin ya ƙarasa ɗakin. Minal kuwa ta kasa haƙuri ta bi bayansa tana, "Kai Walid, kana da hankali kuwa? Mai ya haɗa ka da Shagari ɗin iskan yaron nan?" "Kar ki ƙara ce min bani da hankali, malama." Walid ya ce yana wani huci kamar sa'arta. Da yake bai saba da musu rashin kunya ba sam, haka ne yasa abin ya musu wani bambaran kwai. Nadiya ta faɗa ɗakin a zuciya kafin ta na hana ta ta wanke shi da mari. Minal kuwa ta hau zaginsa ita da Humaira. "Wallahi duk wacce ta ƙara zagi na sai na rama, duk wacce hannunta ya ƙara taɓa jikina wallahi sai na rama." Walid ta ce yana zuba masa harara. Daga yanda yake na san zai aikata, zuwa lokacin na yarda Walid ba a hayyacinsa yake ba. Ɗana an taɓa min shi dan ba haka yake ba, tunda na haife shi bai taɓa gwada rashin kunya da na ga yana yi ba yau. Ina tsoron Umma da Safiya suna cikin hannu a canzawar Walid. Ɗana guda tilo da nake alfahari da hankali da tarbiyyar da na bashi. Idan har za su iya yi wa Zahira turan baƙaƙen aljanu, mai zai hana su taɓa min Walid tunda sun san namiji ne? Zuwa yanzu na san sun gane an raba Zahira da aljanun, haka ne zai saka su ce bari su dawo kan Walid. Na fahimci sun san rauni na akan yarana ne. Ba na iya jure abin da zai taɓa su, ƙila shi yasa suka ƙara taɓa min Walid. Tuni na tsayar da tunanina akan Walid ba a hayyacinsa yake ba, duk abin da yake yi yanzu ƙila ba a hankalinsa ba ne. Da wannan tunanin na fara ƙoƙarin tsawatar wa Sinadiya da faɗa ke neman kaure musu suna neman dukan Walid da ke ta zuba masa rashin kunya. Da yake yana da jikin girma, Zahira da Nadiya ne kawai suka gaya masa tsayi. Amma duk ya fi su Humaira tsayi. Zagin sa da Humaira ta yi ya rama a take sa suka rufe shi da duka. Kafin na isa wajensa ya watsar da su ya ca kuma Humaira ya hau zuba mata naushi da ya ɗaga min hankali ne wajensa a guje. Duk yadda muka so raba Walid da Humaira kasawa muka yi. Kar ku manta sai da aka haifi Rahima kafin Walid, akwai tazaran shekaru a tsakaninsu. Daga yanda yake dukanta na ƙara gazgata ɗana ba a hayyacinsa yake ba. Haka ne yasa ni ma na hau kai masa dukan ina ya cika ta, don wani irin ƙarfi ne da Walid ɗin da ya sa maka kasa raba shi da Humaira. Sai da na fashe da kuka ina ihun a kawo min agaji kafin ya saki Humaira da ya mata jina-jina ya bangaje sauran yayyensa ya ƙara yin waje. A gefen gado na zube na fashe da kuka ina salati. "Umma, yau mu Walid take zagi har da su duka? Umma, Walid ko ya fara shaye-shaye ne?" Cewar Nadiya. "Ke ma aiko ba a faɗa miki ba, kin san ya fara shaye-shaye. Walid nan ko Rahima ya yi wa ba daidai ba ya yi ta binta yana ba ta haƙuri kenan. Bai taɓa maida mana magana ba, amma ke ga yau shine har da kokawa da Humaira." Cewar Minal tana bubbuga bayan Humaira da ke numfarfashi. Ban iya tanka musu ba dan ni kaɗai na san mai nake ji a zuciyata. Muryar Inna Amina da ke ƙwalla min kira yasa na yi ɗaki na ina ci gaba da kuka. A gabanta na zube ina ci gaba da kukan da nake sanin kuka na na ɗaga mata hankali. Yasa na tsayar da kukan ina, "Mama, wallahi an taɓa Walid, rana ba haka yake ba mama, ke ma shaida ce. Yadda yake girmama yayyensa mama, yau Walid shine da zaginsa har da dukan Humaira. Wani yaro mara kunya a unguwar nan da su na ga Walid fa mama, wallahi an taɓa Walid. Mama, kila shi ma an masa turan aljanun da za su ringa saka shi rashin ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na ƙara shi ina ƙara fashewa da kukan. Mama, na rasa mai na yi wa bayan Allah nan suke son ganin bayana. Ko wata uku Zahira bata yi da dawowa daidai ba, yanzu kuma sun dawo kan Walid. Laifi ne dan na auri Nasir, mai na musu da zafi haka suke son tarwatsa min rayuwa? Inna Amina bata hana ni ba sai da ta bari na ci kuka na na ƙoshi.
Ta fara rarrashi na, ki kwantar da hankalinki mama na, ki daina zubar da hawayenki. In dai turan aljanu aka yi wa Walid, insha Allah zan yi iya ƙoƙari na na raba shi da su. Ni ma duk abin da kuke yi ina jiyo ku daga yanda yake daga murya na san yaron nan an taba shi. Ban so kawai na miki maganar ne na daga miki hankali, insha Allah zai dawo daidai da izinin Allah. Ki yi ƙoƙari ki turo min shi, akwai addu'a da zan masa in dai da jinna a jikinsa sai sun fita. Kuma wannan abin da ya faru da Walid ya zama dole mu dage da addu'a har sauran yaran naki. Allah ya kare su daga sharrin su. Ina mamakin halin bayan Allah nan da ba sa tsoron Allah. Nakan ji labarin mugaye amma na bayan Allah nan na daban ne. A ce uwa ce ke son ganin bayan ɗanta haka da na tunani na. Wallahi baki suka tsana ba, babana suka tsana tun da har za su iya taɓa yaransa. Allahu ya shirye su su gane tun lokaci bai ƙure masa ba. Inna Amina sai dai Allah ya mata sakayya da Aljannatul Firdausi. Ta yi ƙoƙari a kaina sosai da yarana. Da ƙyar na samu na bawa Sinadiya baki akan su Walid a hankali dan gani suke shaye-shaye Walid ya fara. Nawa ma Walid ɗin yake da zai yi wani shaye-shaye? Haka na zauna zaman jiran dawowar Walid har aka yi sallar isha'i sam hankali na ba a kwance yake ba. Sallah ma ba a natsa na yi ba saboda tashin hankali. Ina tsoron kafin Walid ya dawo hayyacinsa ya jawo min wani maganar. Yayyansa duk ba su bi ta kansa ba, suka duba littafinsa suka je suka kwanta. Dan haushin Walid suke ji sosai, suna ganin kamar ban ɗau matakin da ya dace na ɗauka a kansa ba. Inna Amina ke ɗan jana da hira wanda rabi wa'azi ne akan yarda da kaddara mai kyau ko akasin haka. A faɗarta duk abin da za su min yanzu ba zai kai na baya ba idan har Allah da na dogara da shi ya kare ni da tsawon lokacin nan na yi imani akan shi zai kare min yarana. Ruwan addu'a da ta saka a kofi na ta ƙara nuna min akan yana dawowa za ta bashi, insha Allahu za a dace. Hankali na ya ɗan kwanta sanin wace ce Inna Amina, mata ce mai birwa. Buri na Walid ɗin ya dawo kawai na samu na bashi ruwan addu'a. Agogo na duba na ga 10 har ta ɗan wuce ba Walid ba dalilin sa. Walid da daga masallaci sai makaranta sai kuma gida, sai gashi Walid ɗin ne yau ban san inda ya je ba har ƙarfe 10. Waje na fita da hijab a jikina na hau dudduba hanya ko zan ga Walid. Wasa sa sai gashi ni ce har gidan su Shagari ban same shi ba. Duk dandalin da na san suna zama na duba ban gansu ba. A haka na koma gida ne zaman dirshan a ƙofar gida da za a zauna jini na da za a auna jini na ni na san ya bala'in hawa daga safe zuwa yanzu. Ashe haka uwa ke shiga tashin hankali idan ɗanta ko ‘yarta ya ɗauko hanyar lalacewa. Ko ya iyayen 'yan daba suke ji da karuwai da kullum a cikin ɗauko magana suke, ƙila ma baƙin ciki ke zama ajalin iyayensu. Hawaye kawai ke zubo mai ina tuna irin tarbiyyar da Allah ya bani iko na baiwa yarana. Da har ake jin daɗin zaman mu a unguwa, anya da akwai ranar da zan taɓa farin ciki a rayuwata. Ni dai ba dan kar na yi sabo ba da na ce na yi nadamar auren Nasir, dan daga aurensa zuwa yanzu ban ga kalar baƙin cikin da ban kunsa ba. Ina fita daga wannan bala'in zan faɗa wani, yanzu kuma an bar kaina an koma kan yarana. Har yanzu ni na san zafin da nake ji idan na kalli Zahira, yarinya mai bala'in tausayi da hankali. Inda suka maida min ita a kwanan nan ma sababbin halaye nake gani a tare da ita yarinya. Mai sanyin hali ta zama masifaffiya, abu kaɗan za ta hawa ƙannanta da masifa har da su bugu idan ta so. Ni da nake mahaifiyarta ma bata damu ta rinka gaishe ni ba, kullum tana ɗaki a kwance. Zurfin da na yi a tunani bai saka na san ƙarfe 1 dare ta kusa ba, sauro sai kai wa fata ta cizo yake. Muryar Inna Amina da ta daddafa bango cikin ɗingishi ta fito waje, jin ban dawo bai saka na dago. Haba mama na, zama mai yake yi a waje ke kaɗai duk rashin Walid ɗin ne? Kukan da nake yi a zuci na fashe da shi ina maman ban san inda Walid take ba. Walid bai dawo gida ba, ta ya zan samu kwanciyar hankali da natsuwa? Inna Amina na ƙoƙarin magana na hango Walid ya taho yana fito, wai Walid ina ne ke fito yana abin marasa tarbiyya. Ido na zuba masa har ya karaso. Gani na a zaune a dakalin ƙofar gida bai saka ya tsaya ba illa ma wuce ni da yayi ya fara ƙoƙarin shiga ciki. Inna Amina da ke tsaye a bakin ƙofa ganin yana neman ratsawa ta gefen ta ya wuce ciki sa ta yi ƙarfin halin cewa, "Babana, ina ka je ne kayo dare haka muke ta neman ka?" "Kallon bal muka je da abokaina," ya ce ciki ciki yana wucewa cikin. Inna Amina tamkar mahaifiyata na ɗauke ta, zuciyata ta sosu da yanda ya mata. Haka ne yasa na miƙe a zuciya zan bi bayansa Inna Amina ta riƙo hannuna.
Tana girgiza min kai, ki bi shi a hankali mama na, ki kai zuciyarki nesa, bayan kansa ba ne. Ki taya shi da addu'a, ki ƙara janyo shi jikinki, kar duk abin da zai yi ya ɓata miki rai. Tunda kin san bayan kansa ba ne, kila an masa haka ne ma dan a raba ku. Yayi ta abu kina jin haushin sa ko kina jibbar sa, a ƙarshe ma zuciya ya ɗebe ki furta kalmar da bata dace ba. Mu bi shi a hankali kin ji. Gida mata kai na yi, maganganunta na shiga ta sosai. Dan wannan san ba ɗabi'un Walid ba ne, taɓa min shi aka yi. Cikin muka shiga na kulle ƙofar gidan. A tsakar gida muka same shi ya zauna akan tabarma yana cin abincinsa, dan abincin ranarsa da na darensa duk bai samu ya ci ba. Da ƙyar na yakice shi ya daina cin abinci da su Zahira, dan a da tare suke cin abinci gaba ɗaya, ko fita yi sai ya dawo suke yarda su ma su ci. Akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninsu. Dan zaman da Nasiru yi da mu mai tsawo a jinyar Zahira ya sa suka koma suna cin abinci tare. Koya Nasir zai ji idan ya dawo ya ga Walid ɗaya ke ji a ransa kamar me ya dawo yaro mara ji. Daki na bai inna Amina na karɓo ruwan addu'a na zo na ijiye masa a gabansa. Bai ce min komai ba, ya gama ci ya sha ruwan ya shige falo ya kwanciyarsa. Bacci bai ga ido na ba ranar, saboda da ƙofa ne gaban mahalicci na ina kaiwa Allah kuka na akan ya kare min yara na, ya dawo min da Walid da Zahira yinda suke a da. Allah kar ya ba wa makiyana dama su ga bayana. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallar asuba kuma na ji bacci ya fara ƙoƙarin ɗauka na. Fitowar Sinadiya ɗaya bayan ɗaya daga ɗaki don su yi alwala ya sa na wartsake, don duka yarana sun saba da tashin sallar asuba. Walid shi ne ma kan gaba, don wani zubin yana riga Nasir tashi, yana alwala zai tafi masallaci, Nasir ya bi shi a baya. Amma yanzu iya Sinadiya ne suka fito banda Walid da Zahira. Ina kallon su suka rinka alwala ɗaya bayan ɗaya suna komawa ciki. Haka ne yasa na miƙe na shiga ɗakin su don na tashi Zahira ita ma ta yi sallah, dan na lura kwana biyun nan da ta tsiro da sababbin halaye, sallah ma kamar ba ta so ta yi. Baccinta take ta sha, ni kuwa na sunkuya na ɗan bubbuge ta don ta tashi. Ya matsa fuska ta yi da ta buɗe idon tana kallo na. Cikin haɗa rai na ce, ke tashi ki yi sallah. Idan na tashi zan yi, ta ce tana ƙoƙarin gyara kwanciyarta. Take raina ya ɓaci na daka mata mungun tsawa, dan zan jure komai banda wasa da sallah. Maza tashi, sallah ba ta jiran mutum sai dai mutum ya jira sallah. Tashi ki je ki yi alwala ki yi sallah kafin raina ya ɓaci. A madadin ta bi umarni na sai ta turo baki tana kunkuni. Take na ji na zo wuya na kasa kunne, zuciyata na rufe ta da mungun duka. Dan ni na san rashin kunya Zahira ke min, ban zargi akwai wani abu da ke damunta ba. Tunda an riga da an raba ta da su, kila dan inna Amina tana cewa a bita a hankali. Shi yasa ta tsiro min da halayen nan. Da ƙyar Sinadiya suka ƙwace ta a hannuna don ƙananan surutai ma ta rinka yi tana wai an dame ta. Ta ce ba za ta yi sallah ba ne. Ina cika ta ta yi waje fuhu ta yi ƙofar da na kulle da makulli ta yi zamanta a bakin ƙofar, alamar dai ba za ta yi sallah ba. Inna Amina ce ta ƙara bani baki akan na bi ta ita ma a sannu. Da ƙyar da ƙyar ta yi sallah. Walid ko ina tashin sa akan yayi sallah juya min baya yayi. Sai da shi ma na yi kamar zan buge shi ya miƙe yana fuffuzgewa kamar zai kawo min duka. Wa mai ya samu yara na ne suka dawo haka? Cikin kuka na koma kan sallaya na yi sujjada na ƙara kaiwa Allah kuka na. Ina faɗa masa duk abin da ke zuciyata da yadda yaran nawa suka dawo kafin na iya miƙewa na yi sallar asuba duk ba a natsa ba. Karfe 6 Sinadiya suka fara aikace-aikacen gida. Haka yasa na fito tsakar gidan da suka share na zauna akan tabarma. Ina zaune ne kawai ba don zuciyata na wajen abin da suke ba. Fito muka fara ji da haushin karnuka a waje. Kafin tunani na ya bani wani abu na gawa da ya fito daga falon ya fara ƙoƙarin yin waje. Da bala'in sauri na miƙe na dakatar da shi ina kai Walid ina zaka je da sassafen nan? Bai ce min komai ba ya yi ɗage ya ɗauko makullin ya buɗe yi waje. Kamar zan faɗi na bayansa sai dai ina fita na ga har sun yi nisa shi da su Shagari. Hawaye ne ya hau zubo min. Na kasa yarda Walid tsina ne ya dawo haka. Ni dai na san idan na ga kangararrun yara na kan bi su da addu'ar shirya. Ban taɓa kyamatar su ko na yi Allah wadai da su ba, ballantana na ce haka ne yasa Allah ya jarabce ni. Hattara iyaye, ku guji aibata ko kyamatar yaran da suka tsinci kansa irin wannan halin. Ni na san wanda ya nisa baya jinkira, ko na bi bayan Walid bai zama lalle ya dawo ba. Haka ne yasa na koma ciki ina jin zuciyata na raɗaɗi. Ga nauyin da ya min. Yara na cikin fushi suka ce na rabu da Walid ta je yayi ta abin da zai yi, nan ko ba san duk abin da ake yi ba a hayyacinsa yake ba. Zazzaɓi jiki na sama-sama suka tafi makaranta, ya rage daga ni sai Zahira da Inna Amina. Kaina kuwa kamar ya faɗo saboda ciwo, na kuma san dan ban yi bacci ba ne. Abinci Inna Amina na kai mata ina ijiyewa ta hau min wa'azi tana karna damu. Duk tana kallon abin da ke faruwa. Na ci gaba da addu'a da kuma ɗage da sadaka kamar yadda na yi a baya. To kawai na ce mata.
Dan ƙirjina kamar zai fito daga ƙirjina. Hoton Walid kawai nake hangowa da su Shagari suna tafiya da karnuka. Yanda nake ji na ba zan iya sauran aikace-aikacen da suka rage ba. Haka ne yasa na nufi ɗakin su Zahira dan na tashe ta ta yi aikin. Sai dai ina tashin ta ta hau min kunkuni kamar yadda ta min da asuba. Baki ta ture ta fito daga ɗakin wanke-wanke da nace ta yi ta hau gara kwanukan tana watsi da su kamar ba za ta yi ba. Wanke-wanken ta hauyi tana ci gaba da kunkuni, ba ma ba ta suke ba, a haka ta fasa filet ɗin tangaran. A nan na zo wuya zuciyata na raya min iskanci kawai ya sa Zahira ke min haka. Wayar wuta na ɗauko na hau dukanta, ta ɗiba a guje ta yi waje ita ma. A taƙaice daga ita har Walid a ranar sai wajen 12 suka dawo. Rashin dawowarsu da haɗe min kai da suka yi suna neman lalacewa a gaban ido na ya sa zazzaɓi rufe ni, da har sai da Nadiya ta kai ga kiran likita ya zo ya saka min ruwa. Tun daga ranar Zahira ana mata faɗa za ta yi zuciya ta bar gidan. Ban san ta da ƙawaye ba, sai ga ta tatsar ƙawaye ƙawayen da kana ganin su kasan ba su da tarbiyya. Halin da ba nata ba sai gashi tana yin su. Walid kuwa ƙararsa da ake kawo min kawai ya isa ya saka zuciyata ta yi bindiga. Dan shine ɗakin wancan, shine ɗakin wannan, kullum cikin zuwa gidajen yara nake ba da haƙuri. Zuwa lokacin 'yan unguwa sun fara gane halin da nake ciki game da yarana. Allah na tuba, har gwamma duk halin da na shiga a baya da irin kissan da su Umma suke min akan yarana. Inna Amina tana iya ƙoƙarinta wajen taya ni da addu'a don yarana su dawo daidai, amma duk a banza. ‘Yata ta fara da autana sun ɗauko hanyar lalacewa a gaban idona. Banda ma Inna Amina na rarrashi na da nasiha da tuni na yanke jiki na faɗi. Rabona da baccin kirki na manta, na yi kukan, na yi rashin lafiya. Watan Nasir 3 da tafiya ya dawo da sabuwar motar saddal da uban tsaraba. Daga yanda ya ganni a rama a lalace sa hankalinsa ya tashi. Ni kuwa ganin sa ya sa na hau kuka. Ƙarshe sai Inna Amina ke ba shi labarin duk abin da ke faruwa da ni. Don ko a yanzu maya da ya dawo daga Zahira har Walid ba sa nan. Nasir hankali a tashe ya hau salati da ya ji Shagari yanzu Walid ke bi, Zahira kuma tana bin ƙawaye. Da kansa ya saka Nadiya a gaba ta raka shi gidan da Zahira ke zuwa idan ta bar gida. Fa'iza sunan yarinyar, sa'ar Zahira ce, ba a gun iyayenta take ba, a wajen ƙanin mahaifinta take. Ban dai san silar rashin jinta ba. Nasir sai da ya nemi ƙanin mahaifin yarinyar ya ce baya son ƙawancensa da 'yarsa. Kafin ya riko hannun Zahira yana jin ta suka nufo gida, sai tura baki take ba dan shi ya je ba idan zan kwana ina aikin ta dawo gida ba za ta dawo ba. Kulle ta yi a ɗaki don duk Nadiya ta ba shi labarin kalar rashin jin da take da fita da take ba tare da mun sani ba. Nadiya ya ƙara cewa ta raka shi su je gidan su Shagarin ko zai ga Walid, kamar ciwon ƙirjinsa zai tashi saboda tashin hankali. Kafin su kai gidan su Shagari suka ga mutane da yawa an taru, har za su wuce ya nufi wajen. Walid ne ya fasa wani yaro kai da kwalba, mahaifin yaron ya rantse ba zai yarda ba sai ya kai Walid station, dan har ya tura babban ɗansa ya ɗauko masa 'yan sanda. Nasir da ke ya samu hanya da ya isa wajen su, sai dai yana haɗa ido da Walid ya ji kansa ya mungun tsara masa. Ƙirjinsa na masa wani irin zafi. A daidai lokacin da 'yan sandan suka iso, mutane kuma suka gane shi ne mahaifin Walid saboda kamannin da suke sosai. Take kowa ya hau faɗar albarkacin bakinsa. Nasir na tsaye ya yi ƙiƙam yana jin su. 'Yan sandan na zuwa, a madadin Nasir ya yi ƙoƙarin yin wani abu ko ya bi su station ɗin, sai cewa idan suka tafi da shi kar su sake shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, Da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,